Muhammadul Bakari, shugaban maƙaryata Muhammadul Bakari, wai yayi mafarki. To mafarkinka mai amfaninsa? Kuma kai awa? Wai Muhammadul Bakari ne ya mafarki ya kawo mai Salatul Fati. Daga cikin fitintunun da suke damu mu kuma akwai fitinar biɗa. Wannan ka iya faɗi kai tsaye, amma fa ana shigo da ita ne da sunan son Annabi. Don haka sai ka taka a hankali. Mutum zai nuna maka masoyin Annabi ne shi, mimbarin sama na kare Annabi ne, aikinsa ne ma kare manzon Allah. To da yake Alkur'ani yana ba mu labari su waye mutanen manzon Allah. Allah ta'ala ce: kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske ku masoya Allah ne, fattabi'uni, ku bi ni. Bin Annabi shine son Allah. Idan kuka bi ni, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. So ashe wannan yana ƙara gwada maka cewa bin manzon Allah, biyayya ga Annabi shine asalin son Annabi. Ba a yi masa ƙari ko ragi ko gyara akan abin da ya zo da shi ba. Biyayya ga Annabi, bin abin da Annabi ya zo da shi, shine asalin soyayya ga Annabi. Idan mutum ya wa Annabi ƙari ko ya yi masa ragi ko ya yi wa Annabi gyara, to kaji, ka tambayi kanka, mutumin da ya fito duniya ba ya tsoron Allah, ya fifita Salatul Fati na Muhammadul Bakari, shugaban maƙaryata Muhammadul Bakari, wai ya yi mafarki. To mafarkinka mai amfaninsa? Kuma kai awa? Wai Muhammadul Bakari ne ya mafarki ya kawo mai Salatul Fati. To wai wannan Salatul Fatin, ya rantse da Allah, Salatul Fatin ya fi salatin Annabi. Wallahi wannan kafiri ne, zindiƙin arne ne. Da rana tsaka, da ƙasa ce da ake shari'ar Musulunci, wannan da ya tsallaka lahira. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna wa Annabi salati, kuma masu imani ku yi masa salati. ‘Ya'yan Larabawa, Ƙuraishawa, iyakan Larabci, tikewa akan Larabci, maimakon wannan ya ƙero nashi salati, wancan ma ya kwance-kwance ya ƙero nashi, suka ce: ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika, an ce mu yi maka salati, kaifa nusalli alaika, yaya za mu yi salatin? Annabi ya ce: ƙulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin, har zuwa ƙarshe. Sai wani ya ce: a'a, wannan ba ita bace, akwai Salatul Fati ta Muhammadul Bakari, har ma tafi wannan da Annabi ya koyar da kansa. Wannan ka duba ka ga irin fitina da muka shiga, fitina ta biɗa. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce Annabi ya gaya mana: wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan musuluncin da nazo da shi ba ragi ba ƙari shine hanya ta madaidaiciya, fattabi'uhu, ku ɗoru akan ta ɗoɗar, wala tattabi'u subul, kakku bi tsince tsince, fatafarraqa bikum an sabili, za ta watsa ku daga hanya ta. Dan tatsi ne mai cin kare, shi ma nashi gefe. To kaji mai Salatul Fati shi ma nashi daban, mai Shi'a, fatafarraqa bikum an sabili. Duk wanda ya saki hanyar Annabi Muhammad, inda zai fada bata ne. Shi yasa wannan aya, wani Bayahuda ya ce Umar dan Khattabi, da mu aka saukan mu ayan nan, da ma sai mun riƙa biki a wannan ranar, saboda Bayahudan ya fahimci cewa faɗin Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wannan aya ta kulle ƙofa ga duk wani dan biɗa. Allah ya ce: yau na cika muku addini, na cika muku ni'imata. Duk abin da baya cikin addini a wannan rana, to babu wanda ya isa ya kawo shi cikin musulunci. Shi yasa Imamu Malik, Imamu Darul Hijira, ya ce: fama lam yakun yawma idhin dinan, duk abin da baya cikin musulunci a ran da wannan aya al-yawma akmaltu lakum ta sauka, la yakunu al-yawma dinan, to ba yadda za a yau ya zama addini.
Shi yasa babu wanda zai rungumo wani abin da ba musulunci ba na biɗa face ya shiga fitina, kuma ya shigar da mutane fitina. A to ina mutumin da ya tambayi Imam Malik, wai tambaya ya zo, ka san wani zai zo maka tambaya kuma yana maka gyara. Zan je aikin haji, uridu an ahrum, min aina ahrum, daga ina zan ɗauki harama aikin haji? Imamu Malik ya ce mishi ka je daga Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina. Annabi ya sanya duk mutumin da ya fito Madina ya zo Zulhulaifa ya ɗauki harami ya je ya kama aikin haji. Sai ce inni uridu an ahruma min almasjidi, ni ina so in ɗauko daga masallacin Annabi. Sai ka fara wuto masallacin Annabi zaka zo wannan Zulhulaifa, tafiya ce bata gaza kilomita 15 ba ko 10 haka, akwai 'yar tafiya. Wato yana so ya koma baya don ya ƙara wa kansa yawan lada. Sai Imam Malik ya ce inni akhsha alaikal fitina, ina ji maka tsoron kaka fada cikin fitina. Sai ya koma yana jayayya da malam, sai ya ce wa ayyu fitnatin fi hadhihi, malam wace fitina kuma? Inna ma hiya amyalun aziduha, wasu ɗan mil kaza nake so in ɗan ƙara dan in ƙara lada, ƙarin lada nake nema. Sai ya ce wa ayyu fitnatin a'zamu, wace fitina ce tafi girma irin kaga annaka sabaqta wato Rasulullahi fadila, kai ka fi Annabi falala. Annabi bai san masallacinsa ba, ba shi ya assasa shi ba, amma ya baro shi ya zo Zulhulaifa. Ka fi shi sanin falalan masallacinsa, amma ya bari ya zo Zulhulaifa. To bari in karanta maka wata aya wanda Allah ya ce falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin Annabi da ya ce a tsaya Zulhulaifa su ji tsoron an tusibahum fitnatun. Ka ji dalilin da yasa na gaya ma magana fitina kenan, ta fito a Qur'ani, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun azim. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya kulla wannan magana ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aikin da mu ba mu sa shi ba, kamar salatul fati kenan, tun ba a haifi Muhammadul Bakari ba dama ana salati, ko ba gaba? Annabi ya ce duk wanda ya aikata aikin da ba mu sa shi ba an mayar masa, ba a so.